Kunna wutan shi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن القطب المختوم والبرزخ المحمدي المعلوم مولانا السيد أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه، وعن وارث سره على التحقيق بلا نزاع مولانا الشيخ إبراهيم نياس رضي الله تعالى عنه. ‘Yan uwa, bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka ga mun rubuta a sama wannan title ɗin dangane da waɗansu abubuwa da suke ta faruwa a social media kusan daga jiya, ko in ce daga shekaran jiya zuwa yau, yanda mutane hankulansu ya rabu, ana ta ƙoƙarin a samu saɓani da tafriƙa tsakanin kan musulmi. Muka ga ya kamata mu yi wannan jawabi domin mu haska wa wasu 'yan uwa, wasu ƙila an ce wai wa bil bayani yattadihul maqal, idan an yi bayani sai ya zamana abin da ake burin da ba a fahimce shi ban, an yi bayani yanzu sai a fahimce shi dalla dalla. Wani bayani ne wannan? Ita ce kadiyar Abdul Jabbar, wanda Maulana Professor Ibrahim Makari ya yi magana a kai. To ala iyalin ita magana fiska, kowa da irin yadda ya fahimta. To amma watakila bayanin da za a yi ya zama an samu takarub, kusantaka da juna ƙwarai da gaske, ya zamana mun kusanci juna, mun fahimci hakikanin abin da yake faruwa. So ala halin, ba tare da na yi dogon gabatarwa ba, zan ba Sheikh Junaid ya dan gabatar muku da bayani a taƙaice kafin ni kuma na zo in dora insha Allah tabaraka wa ta'ala. Akramakallah, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko, kamar yadda Sheikh Abul Fathi ya yi takdimi dangane da bayanin da za mu ɗan tattauna a kai a taƙaice ma akan wato abin da yake yawo tsakanin 'yan uwa na jawabin da Maulana Professor Makari ya yi akan Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara. Jawabin da Maulana Professor Makari ya yi ya tada ƙura a cikin zukatan mutane da yawa a ɓangarori daban-daban, wanda wasu suna ganin da ba a yi maganan ba, wasu suna ganin to yaya za a yi ma a yi wannan magana, wasu ma zatansu ma yana ce musu wai kila ma ana goyon bayan shi Abdul Jabbar ne, wanda har ga Allah wannan tunani ma bai kamata ma ya fara faɗowa a haɗirin mutum da khayal na mutum cewa wai profesa zai goyi bayan Abdul Jabbar ba ne. Lokacin da Abdul Jabbar yake da wato abubuwan da za a kula shi ma, Profesa Makari bai kula shi ba, ballantana a yanzu da ya bayyana ma duniya ya gaza a ɓangarori da dama, ya bayyana ma duniya mulhidi ne shi, ya bayyana ma duniya zindiki ne shi. Babu yadda za a yi a daidai wannan lokacin Profesa Makari ya fito ya nuna goyon baya ko ya nuna marawa a gare shi. Illa iyaka shi gaskiya kaifi ɗaya ne, za ka faɗi ra'ayinka kuma ka faɗi abin da ka hanga ko da zai bakanta ma wani rai. To abin da muke fahimta dangane da maganar Profesa Ibrahim Makari, ya faɗi ra'ayinsa ne abin da shi ya gani, amma kai abin da ka gani bai hana ka ka zauna akan abin da ka gani ba, kuma bai fardanta maka ra'ayinsa ya ce dole sai kai ka fahimci abin da shi ya gani ba. Amma fara tunanin cewa za a goya masa baya ne, wannan zalunta ne na farko a gare shi. Na biyu kuma wannan neman a shigo da wani abu daban wanda ya saba akan manufan abin da ake yin aiki a kai, tunda an ce ana kare annabi ne sallallahu alaihi wasallama, to ya kamata mu tsaya a sahan kare manzon Allah, kar mu bayar ma wani hazzi na zuciya da rai ya zo ya taka rawa domin wato mu ga mun gamsar da zuciyarmu ko mun gamsar da ranmu akan wani abin da ba shine manufofinmu ba. Da farko, kafin na mayar da abin magana ga Sheikh Abul Fathi, mu san cewa wannan abu da muke yi duka mun yi da awan dan manzon Allah muke yi, kuma muna roƙon Allah ya sa dan annabi muke, kuma duk abin da zai shigo saɓanin annabin Allah ya kawar mana shi. Amma kuma wajibi ne a gare mu mu san cewa gaskiya a kowane ɓangare take mu faɗa, gaskiya akan kowaye take mu faɗa. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Haka Allah ya faɗa cikin Suratul Ma'ida. Kada gaba da mutum ko jin haushin mutum ya sa ka ƙirƙira abin da Ga abin da ka san shi zahira ce, sai ka mayar da abun wani abu daban, kamar yadda shi Profesa Makari ya ce ana amfani da farofaganda, kuma da gaske ana amfani da farofaganda ɗin a wasu ɓangarori. Amma ni abin da nake so, kafin Malam Abul Fati ka warware mana abun da kai ka hanga a wannan layi, wato mu fara shimfiɗa wa mutane ainihin Abdul Jabbar, wani mahanga ne ya kamata mutane su mai da hankali akan waɗannan abubuwan su suka kai Abdul Jabbar ga matsayin keta manzan Allah da yanzu duniya take fassarawa da haka, kuma alamomi yake bayyana haka. Akwai dalilan da suka jawo ma Abdul Jabbar waɗannan abubuwa.
To, ka bani
Shi Abul Fati, bismillah.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa man wala. Kamar yadda kuka ji Sheikh Junaid yayi jawabi, yan uwa, dole za mu mai da hankalinmu akan waɗansu abubuwa wanda idan kana yaƙi da mutum, to cin riban yaƙinka da wanda za ka yi da mutum shine ya zamana ka tsaya akan gaskiya. Amma daga ka sauka a shoulder ko na sakan ɗaya, to shikenan Allah ba zai goya maka baya ba, saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala baya goyon bayan ƙarya. Ya kamata mu fahimci wannan. Mun zo muna magana da Abdul, ana magana akan Abdul Jabbar, to abin da yake shine daidai ku tabbatar da shi, wanda ba shine daidai ba a kauce. A biduni tatwab, in fara da nukuda ta farko, abin da ya shafi jawabin Professor Ibrahim Makari, wanda ya kamata jama'a dan Allah, musamman a wannan ƙasar namu, wannan abin yana ƙaranci ƙwarai da gaske. Sai mun yadda da abin da Larabawa suke cewa ar-ra'yu war ra'yul akhar. Ra'ayinka, kana da ra'ayi kaza, ina da ra'ayi kaza, kana da fahimta kaza, ina da fahimta kaza. Kar ya zamana ka lizimta min abin da ka fahimta akan wata mas'ala ko wata ƙadiyya, wajibi shi zan fahimta akan wannan ƙadiyya. Kan na lizimta maka abin da na fahimta a wata ƙadiyya, wajibi shi zaka fahimta a wannan ƙadiyya. Misali, an zo ana maganan Abdul Jabbar, sai Maulana Professor Ibrahim Makari ya fito ya yi jawabi. Jawabin nan sai a duba, yana da ra'ayi, yana da mahanga, yana da madogara, kuma shi da ra'ayinsa. Ballantana ma jama'a kwata-kwata ma ba su fahimci ni a yanda na ɗauka, don bidiyon kashi biyu ne yake yawo. Akwai bidiyon minti 5, akwai wance kashi uku, akwai bidiyon minti 3, akwai bidiyon minti 5, akwai bidiyon minti 18. To wanne ka ji? Ya kamata ku nemi mai minti 18 ɗin, ku ji me ya faɗa akan Abdul Jabbar ɗin, me ya faɗa akan waɗannan maganganunsa da yake yi. To amma abin da yake akwai shine, mu a matafiyanmu na sufaye, ina son yan uwana sufaye su fahimci wannan abin da kyau. Akwai abubuwa da za ka zo idan laifi ne an yi su, ka faɗi laifin, bayan ka faɗi laifin sannan ka jawo hukuncin laifin, ka yi wa laifin raddi. Wannan za ka iya akan mimbari, za ka iya a cikin masallaci, za ka iya a gaban ɗalibanka, a gaban kowa. Misali nake bayarwa yanzu, shan giya. In ka ɗauko shan giya, za ka ce shan giya haramun ne, ga illolinta, ga kaza, ga kaza, sai kuma ka jawo ayoyi da hadisai da suke haramta shan giya, ka yi raddi wa kan shan giya. Wannan laifin ba komai, ba wani musulmi da zai ji dan ka faɗi cewa shan giya haramun ne sai ji zuciyarsa ta yi ɗar ko ya yi wani abu. Ba wani musulmi. Za ka iya ardin laifin sannan kuma ka yi bayanin laifin. To amma ku fahimta, wannan mas'alar ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sabanin wancan ne. Waye yanzu a cikin mu zai zo ya ce a zaunar da shi maganganun da Abdul Jabbar ya faɗa, ya maimaita su kwabo da kwabo, bayan ya maimaita sai ya musu raddi? Ko yana maimaitawa sai ya ji shokin a jikinsa, sai ya ji ɗar. Laifi ne, amma kun ga wancan shan giya laifi ne, ka faɗe shi ba tare da ka yi ɗar ba. Amma wannan saboda ganin girman janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka iya faɗan maganan ba, ba za ka iya ardin su ba, ballantana ka yi musu raddi. Wannan shine maganan profesa ta hanya ɗaya da yake cewa al-Imam Ahmad ya faɗa kan Al-Haris ibn al-Muhasibi, ya faɗa cewa Al-Haris al-Muhasibi ya faɗa cewa ba a iya, ya ce yana yi wa malahida raddi amma sai ya janyo maganganunsu. To wasu zaka ji suna cewa ga Allah yana faɗa Alƙur'ani, Allah yana kiran kafirai, ya ce gashi sun ce kaza, sun ce kaza, sannan Allah ya musu raddi. Haka ne, shine ai kamar laifin da ake gaya maka. Amma hadara ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku lura ko lokacin da ake muƙabala, daga an faɗi wannan abin za ga mutane sun yi haka, sun sa a kai, sai ka daure. Kuma illan wannan abin, ko yanzu zan baku misali da wani abu guda ɗaya. Illan wannan abin shine matuƙar ka saba da jinsa, ko da kana kore shi kana kyamansa, sai an zo ana faɗansa zaka dinga jin ba komai ba ne a zuciyanka. To ashe rashin jin ya fi maka alkhairi. Shine ra'ayin da professor ya tafi. Zan baku misali, yanzu akwai wani fim da ake yin sa, fim ɗin Yuzarsif, wanda aka ce tarihin Annabi Yusuf. Daga ran da ka ɗauki Alƙur'ani in ka kalli wannan fim ɗin, Kana ɗaukan Alƙur'ani kana fara karanta, zaka fara ganin kana rewinding ɗin wannan fim ɗin, abin yana dawo maka. Matuƙar ka san me Alƙur'ani ya faɗa, sai ka dinga kallon wancan. To ashe idan waɗannan maganganu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a dinga maimaita su, a yi ta maimaita su, a yi ta faɗan su, ko da korewa kake, wata rana sai in an faɗa sai ka ji cewa zuciyarka ba komai ba ne, ka ji nutsuwa a zuciyarka, illa iyaka ka ce baka yadda ba. To maganar da profesa yake yi kenan ta ɓangare ɗaya. Da haka ya kamata jama'a ku fahimci me yake faɗa tukunna kafin waɗansu su tashi su yi ta kai kawo da sauransu. Sannan magana mafi muhimmanci a ciki, babu shakka kowa ya riga ya sani mauƙifinmu da Abdul Jabbar, kowa ya sani. Ba fitowa za mu yi ba, ba faɗa za mu yi don alfahari ba. Mu muna daga cikin 'yan gaba-gaban waɗanda suka yaƙe shi, suka riƙe ƙawan saniyan. Kuma wannan muna faɗa ba don mu yi wa Izala gori ba, yaƙi ne na abin da ya shafi harka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Izala sun sani, Izala sun sani, dukkan su daga saman su har ƙasan su, billahi allazi la ilaha illallah, la ilaha illa huwa, rantsuwa ba kafara, idan ba mu riƙe ƙahon saniyan yaƙi da Abdul Jabbar ba muka kai shi ƙasa, wallahi Izala ba za ku iya kai shi ƙasa ba. Wannan kun sani, ku daina wani an ji an yi riba kansa, ba da ban mu ba ko kusan numfashinsa ba ku isa ku ji ba, ba za ku iya ba. Mu muka tari gaban yaƙin, muka ce to shikenan, ku biyo baya ku yi rakiya. To amma sai suna neman su nuna a su yanzu su ne suka yi abin, su suka yi kaza, wanda ba haka ba ne. Ala ayyi halin, mu abin da muke so yan uwa su gane, muna yaƙi da Abdul Jabbar. Waɗannan maganganu nasa kuma muna kira cewa duniya ta sani, magana ne na zindiƙanci, na fasikanci, na iskanci da yi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka akan wannan. Kuma a kansa shi ma Professor Ibrahim Makari yake. To amma magana ɗaya, kadiyar da ake so a warware, wanda ita ce kadiya ta gaskiya: shin Abdul Jabbar lokacin da zai faɗi wannan maganganun, ya ɗauko maganganun nan ya faɗe su yana zaune akan kujera da manufan cewa na zauna a gaban ɗalibai na dan na zagi Annabi Muhammadu? Shi ne kawai maganan da ake yi. Haka ne manufansa, ko kuma a shi ya ce yana korewa ne ta hanyar jahilci, ta hanyar rashin sani yake jingina wa wasu? To za ku ga ta hanyar jahilci da hanyar rashin sani da hanyar rashin tsoron Allah yake jingina wa wasu, wanda kuma wasu ba su yi ba sai ce sun yi. Kuma wannan shine babban kadiyan Abdul Jabbar. Duk fada da ake da Abdul Jabbar, in ka tattare ta kai khulasarta, abu ɗaya ne, ko in ce abu biyu ne, ba na uku. Abu ne da wanda magabata su al-Imam Bukhari, su al-Imam Muslim da manya-manyan malaman hadisi da wanda suka zamanto suka yi sharhi irin su Ibn Hajar da sauransu, wanda waɗannan malaman ba su yi wannan laifin ba, ba su ci mutuncin Annabi ba, sun hidimta wa sunnar Annabi. Abdul Jabbar sai ya zo ya ce sun zagi Annabi, sun ci mutuncin Annabi, sai ya jawo wasu kalmomi, sai ya musu fassarar gatari, sai ya jingina musu. Allah tabaraka wa ta'ala kuma ya fi kishin waɗannan malamai akan abin da Abdul Jabbar yake yi. Da haka shi ma Abdul Jabbar, Allah da ya tashi sai ya jarrabe shi. Yana cewa duniya ba zagin Annabi nake yi ba, duniya kuma tana cewa ƙarya kake, zagin Annabi kake yi, ƙarya kake, zagin Annabi kake, saboda ya ɗanɗana irin abin da yake gaya wa waɗancan malaman. Kuma wannan faɗar ta cewan Abdul Jabbar ba za a daina gaya masa haka ba har sai ran da ya fito ya daina jingina wa waɗancan malamai zagin Annabi. To amma kadiyar shi ne wanda ita ce ta gaskiya, sawa'un ko mun ki ko mun so, haka ne. Ya zauna ne da manufan niyyarsa, ya ce dan na zauna ne a nan, jama'a ku ji ni, na zauna dan na zagi Annabi. Ba haka ba ne. Allahumma illa kalmominsa sun yi ta'addi, sun kai shi ga wannan natija. Kuma abin da yake akwai yanzu kowa ya sani, kotu za a kai shi. Abdul Jabbar, wannan kalamai da kake faɗa, ka san hatsarin su? Eh, na san hatsarin su. To ka janye. Ba zan janye ba. To a nan kotu za ta hukunta shi. Kuma ka san zagin Annabi ne? Yace a ni ba zagin Annabi nake yi ba. Kotu za ta ce to ga hatsarin kalaman, ka janye. Dole sai an yi wannan. Ko su masu alƙazi yadda suka kawo a cikin Ashafa sun kawo waɗannan bayanan. To shine maganan da professor yake. Amma professor ba yana maganan wai ya goya Abdul Jabbar baya ko ya bi bayan Abdul Jabbar, yanda wasu suka tafa suka fito suna rashin kunya, wai me yasa tun da da bai yi magana ba sai yanzu? Ku ji tsoron Allah. Ku daga ɓangaren Izala, malaman ku nawa ne suke magana akan Abdul Jabbar a cikin manyan malaman Izala? Duk shiru suka yi, sai da suka ga an rufe bakinsa yanzu suka fito suka fara magana. Akwai babban malamin su a Kano, babban malamin su a Kano fitowa yayi ya ce ni bani da lokacin da zan ji shi, bana jin sa, ban san me yake faɗa ba, amma ga ɗalibanmu suna jin me yake faɗa. Yanzu su mun wakilta su su je su yi muƙabala da shi saboda ni bana jin sa. Haka ya faɗa. Yanzu kuma ya ga yana da lokaci, kwana-kwanan nan ya fito ya yi jawabi, ya ce ya yi magana, ya yi raddi akan Abdul Jabbar ɗin. To raddinsa da ya yi akan Abdul Jabbar na kwanan nan wanda bai shige kwana 3 ba, me yasa tun da bai yi ba sai yanzu da aka rufe shi sannan ya ce yana da lokacin jinsa? To sai Maulana Professor Ibrahim Maqari ya ce ban ji shi ba, taqumu duniya wala taqud. Me yasa ba su gaya wa malaman su cewa su yi shiru ba? To.
Komai za mu yi mu dinga yi don Allah. Kuma yanda Profesa ya faɗa, wannan yaƙin, yan uwa, muna faɗa, wallahi akwai lauje cikin naɗi da wasu suke yi tijara da Annabi, su ji tsoron Allah su daina. Wannan bata da Abdul Jabbar da ya fito da shi, mu tsaya mu yaƙi batan nan gadan gadan. Amma kar ka shigo da wani personal interest, maslahan ka ta shakhsiya, kai wata maslaha ka ce da ta shafe ka kawai, sai ka shigo da ita, sai ka fake Abdul Jabbar yana zagin Annabi, sai ka dinga biyan buƙatar ka ta wannan maslaha. Wannan kuma shine abin da zahiri yake gwada mana. Izala suna da wannan abin, ku canza wannan usulubin, ku canza fi sabilillahi wa rasulihi, ku canza. Akwai waɗansu abubuwa, wani gojes, wasu matsaloli da yake tsakaninku da shi, wanda yanzu kuke son ku fake da wannan abin, ku taso da shi, ku shigar da wannan abin. To ba a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam adalci ba, ba mu girmama Annabi ba mun yaka, ba mu mutunta lamarin manzo Allah ba. Wannan badala da wannan fasikanci da aka shigo da shi na zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu tsaya mu yaƙe shi. Kuma yaƙin ne ya zamana a kowane ɓangare, ko ɗan ɗariƙan Tijjaniya ne yayi a yi mai, ko ɗan Ƙadiriya ne a yaƙe shi, in ɗan Izala ne yayi a yaƙe shi. Amma ya zamana cewan waɗansu daga cikin ku za su fito su yi magana, ku ƙi ku ɗaga jijiyan wuya a kansu, ku ƙi ku nuna cewa sun taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma bayan taɓa manzo Allah ne ku ja ku yi shiru. Wani ɓangare kuma ku fito in sun taɓa ku yi ta ɗaga jijiyan wuya kuna maganganu. To wannan akwai wani abubuwa da aka yi laffinsa a cikin waɗannan abubuwa. Don haka muna ƙoƙarin 'yan uwa su duba wannan abin su gyara. Maganan Professor Ibrahim Makari bai maka ba, kana da yanci, ba sai ka bi ra'ayinsa ba, ka ɗauki fahimtar da ta yi maka, shi kenan. Ba lallai ba, hatta mu ɗin nan ba lallai ne duk magana da zai ce yayi mu ce mun bi 100% ba. Za mu ce akwai mu gurin da muke tare, akwai gurin da ba mu tare. Amma matsala ta juyo, kaga wasu gauga'un yara wanda su a faɗa da jabar ɗin ma 'yan koma baya ne, ba su san komai ba, a zo ana magana kuma suna kiran wani mutum a Abuja, wani mutum to Abuja garinsa ne. Kai ma kana da fili ka je ka zauna a Abuja, wani ne ya hana ka ko wani ne ya aje kayan da kake? Ya kamata mu dinga yin abu na tsoron Allah, mu dinga yin abu na tsoron Allah. Kar ya zama na maslahan mu mun sa maslaha a cikin fada da Abdul Jabbar, kuma muna fakewa a bayan Annabi. Dukkan mu sai Annabi ya fushi da mu sallallahu alaihi wasallam. Amma mun ce za mu tsaya wa janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to mu tsaya kawai. Duk wanda ya taba janabin nan mu zara kan sakali a kansa, ba mu yadda ba. Kuma wannan shine itiqadin mu, abin da Abdul Jabbar yayi fasikanci ne, fajirci ne, mujirmanci ne, babu shakka akan haka. Mu muka yaƙe shi, sannan ma wasu tukunna suka biyo baya. Wannan shine magana ta gaskiya. Mu muka yaƙe shi, sannan wasu suka biyo baya. Kuma maganan professor bai yi da wani malami ba, bai yi da kowa ba, ra'ayinsa ne, yana da yanci kuma ya faɗa. Ta yi maka ka ɗauka, ba ta yi maka ba ka bari, shikenan. Wannan shine magana. Kamar yadda ba dole ba ne dan in ka ce dole yanzu kai bai maka ba, bai maka ba, to so kake shi ya bar ra'ayinka, kai baka bi nashi ba. Kuma babun bayan Abdul Jabbar yayi ba, ku nemi maganar minti 18 din ya yi maganganu, amma ya ce yana tsoron kar ya zamana akwai wani abu, wani personal interest da yake cikin faɗan. Kuma akwai lokaci zai yi kuma za mu bayyana, za mu nuna wa duniya akwai duk wani mai personal interest ɗinsa a ciki. Wallahi lokaci ya muna kallon mutane, za mu bayyana, za mu ce to wane wane kayi kaza kuskure ne, ka janye, wane wane kayi kaza kuskure ne, ka janye. Wannan shine magana ta ƙarshe insha Allah. Shehu Junaidin, kana da mutane.
To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi Sheikh Abdul Fatti. Mun ji jawabin da ɗan uwa yayi, jawabai masu mahimmanci, jawabai da ba wai kawai gaba gaɗi aka ƙirƙiro su domin a ba da kariya ma wani layi ba. Illa iyaka, kamar yadda sai dai Abul Fati ya faɗa, mu saka tsoron Allah a zuciyarmu gabaki ɗayanmu. Allah ya gani mu tuntuni abin da aka raine mu akai tun muna ƙanana, mun taso mun ga iyayenmu sun ɗaura mu akan wani turba da tubali na ba da rai da rayuwa akan manzan Allah. Bakinmu ya fara buɗewa ne da manzan Allah mu. Astaghfirullah, ba muna faɗan wannan ba ne don alfahari. Karatun da muke yi baya ga saka karatun fiƙihu na gyaran sallah, ba wani abun da iyayenmu suke karantar da mu kaman san manzan Allah. Littattafai da ake karantar da mu makarantunmu da sauransu, gwargwadon dai yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Don haka ba mu ba ne wani dai zo ya ce mana wai yana kara Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya zo yana isar da wasu bukatunsa da damuwoyinsa ba. Muna ganin kowa har hanji wanda suke yi, muna kallon su kuma akan a kowane ɓangare ne. Sabila da haka saka siyasa a wannan abu al'amari ne mai matukan hatsari ƙwarai da gaske. Babu wata majan da muke da ita da wani wanda wannan majan Wato a kharij na manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya zo ya ce dai kare manzan Allah, ya zo, ko shedan ne ya zo, ya zo za mu yi tarayya da shi inda zai kare manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma ka ce wai kana da wato wasu manufofi a bayan zuciyanka da ka ɓoye, kana kuma isar da wannan manufofin da maganan kana kare manzan Allah, wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Da kai da Abdul Jabbar ɗin duk kun zama uwanku ɗaya ubanku ɗaya.
Uwa ɗaya uba ɗaya wallahi.
Lokacin da wasu jama'an ku suka fito suka taba manzan Allah, suka bata manzan Allah, me muka ga kun yi?
Shi komai ba.
Wani mataki kuka ɗauka?
Abbas Jega, Ahmadu Gumi.
Ga sunan da yawa.
Ga sunan da yawa za a lissafo su, ba su ce komai ba.
Da yawa. Ba ku ce komai ba. Shi ko Farfesa Makari ya yi magana ne akan ra'ayinsa, bai fardanta maka ra'ayinsa ba. Na rasa menene yasa wannan ɓangare na salafiya suke da rainan mabiyansu akan tsananin rashin kunya da rufe ido akan darajar manya. Na rasa. Kwanakin baya magana yayi akan kuɗin fansa, fahimtansa ya faɗa, ijtihadinsa ya faɗa. Wasu yara marasa kunya suka fito suka ta keta shi suna zaginsa. A cikin malaman kuwa ya kamansa?
Kuma bayan malaman su su ma sun yi.
Bayan malaman ku sun yi. Ba ku da adalci sam. Wai za a zo wai ana ce wai wane ya yi magana akan jahilci, a'a ya yi magana akan wannan jahilci. Akwai jahilcin da ya kai mutum ya rufe zuciyansa, ya rufe idansa da manufan ya isar da bukatansa da cewa wai yana kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Wallahi babu, wallahi babu. Saboda haka ni ina nasiha kamar yadda dan uwa Malam Abul Fatti yayi nasiha, ga Sheikh Muhammad Nasir ya zo, dai zo ya gabatar da nasa. Lallai ina kiran yan uwa da su sa tsoron Allah a zuciyansu. Abdul Jabbar abin da yayi abu ne wanda ba za a taɓa musamaha a kai ba, la yusama, ba za a iya rufe ido akan wannan abin da yayi ba. An taɓa Shehu Tijjani ma mun fito mun cika duniya da sautinmu. An taɓa Shehu Ibrahim mun fito mun cika duniya da sautinmu. To yau ina a ce a taɓa manzan Allah, ina a ce a taɓa sahabban manzan Allah, ina a ce a taɓa rijalul Islam, mazajen musulunci. Yanzu kana ganin idan muka ja muka kwanta muka yi shiru, mun yi makan mu adalci? Ba mu yi makan mu adalci ba. Lokacin da Abdul Jabbar ya fito ya zaƙe ya kai ruwa rana domin ya nuna cewa Imamul Bukhari mutumin banza ne, Imamu Muslim mutumin banza ne, sahabban manza Allah sallallahu alaihi ba nagartattun mutane ba ne, Allah Ubangiji ya ɗauko abubuwan da yake son ya ƙaƙaba masa, Allah ya ƙaƙaba masa, ya manna masa a jikinsa. Allah ya ce masa bu'u bi zambika, zunubin da kake so ka kirkira ma mutane abre ya'u, gashi an ɗaura maka a kanka. Abin da ya faru da Abdul Jabbar kenan. Amma Abdul Jabbar bai zauna ya ce barin zagi manzan Allah ba. Kuma duk wanda ya ce ya zauna a kujeransa ne yana auna ma manzan Allah zagi da ashar, ƙarya yake, ya ɗauko gurin ya danna.
Sai dai kalmomin da ya amfani da su.
Amma kalmomin da ya yi amfani da su da kuma uslubin da ya bi, babu wanda ya isa ce wannan abun ba kuma zagin manzan Allah ba ne, ba cin mutuncin manzan Allah ba ne. Amma mene, Profesa Makari ya faɗi mahangansa, ya ce jahilci ne. Kuma a iya ce da jahilcin zandaka, a iya kiranta shakawa, a iya kiranta fasikanci, a iya kiranta, amma babu kafirci. Saboda haka wannan kira yana tafiya ne kai tsaye zuwa ga marasa kunyan yara da aka saka su wai su yi magana a wannan ɓangaren, suna cin mutuncin mutane, sannan kuma su mamaye abin da wanda suka yi wannan aikin ba su fito sun yi irin wannan barandan ba. Ɗazu Malam Abul Fatti ya gama faɗa, mu muka tari ƙahon, mu muka tari gaban. Wallahi idan ba mu ba, babu yadda kuka iya da Abdul Jabbar. Kafin ku tanka masa, mun tanka masa. Kafin ku kira shi, mu alhamdulillahi ma saboda Allah muke muka ce ka janye wannan maganganun naka. Kuma duk maganganun da muka faɗa ita ta zo ta bayyana zahira. Kai muƙabalar da aka zauna aka yi, alhamdulillahi, yadda muke godo muke faɗa ma duniya haka ya kamata a yi, irinsa muka ga an ɗauko an yi. Da haka ba mu za a zo ana wani barazana ana fankan fankan ba, ba mu za a yi wa ba. Kuma duniya ma wanda suka sake aka musu aka daina musu, ai su suka yarda, amma sun san su wane ne a gaba. Saboda haka ba za ka zo ka ce wai kai kana kara annabi, a'a kana faɗa da Abdul Jabbar, wani kuma yana goyon bayan Abdul, ƙarya kuke yi. Wanda suke kara manzan Allah da gaske an san su, wanda suke yin ta ul'uba sun mai da ita tijaratan, Domin cimma manufofinsu an san su. Malam Abdul Fattah ya ce za mu yi magana, wallahi za mu zo mu yi magana nan gaba. Ba wata maja tsakaninmu da mutumin da ana maganan manzan Allah da su ja gefa su isar da. Na san kowa ya san su wane ne suke da da'awan iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yan wutan. Ku ne. Kowa ya san masu cewa annabi bacacce ne kafin a saukar da Qur'ani, waje da dallan fada suke fassarawa da haka, su waye? Ku ne. Kowa ya san wanda suke ce annabi ba haske ba ne, ku ne. Kowa ya san wanda suke ce Annabi sallallahu alaihi wasallama baya da amfani bayan yayi wafati, ku ne. Su waye suke hana ziyaran annabi? Ku ne. Kun isa ku ƙirga laifukan da kuka yi? Bara ku iya ba. A sahabban idan aka zo aka ware ta, wallahi bara ku kai labari ba. Sahabban yanda kuka tattaba sahabban manzan Allah, kuka sassoki sahabban manzan Allah, bara ku kai labari ba. Ballan a shigo janibin iyalan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shekaran jiya Sheikh Nasir aka turo min da bidiyon wani yaro basalafi, rikakken basalafi, malami a cikin salafawa a Ghana, yanda yake dura ashar Sayyidina Ali ibn Abi Talib.
Ga Jalo Jalingo.
Ga Jalo Jalingo. Waɗannan wani irin bala'i ne. Sabila da haka ku dai shawarin da muke baku, nasihan da muke muku, tunda kuna jin daɗi kuna mulmula kalmar nan na maja, kuna jin daɗin ta a bakin ku, don ba a bakin mu ake ji ba, kuna mulmula ta, kuna mulmula, kun shigo kun haɗu da mu domin a bawa manzon Allah kariya. To shawarin da muke baku, ku gyara zuciyanku ya zama dan annabin ne. Ku gyara. Wallahi dan manzon Allah muke wannan abun, kuma ko uwarmu da ubanmu ne suka taɓa manzon Allah, wallahi irin wannan abun da mu musu. Amma ku kun nuna kuna da wani gardin da a bayansa kuke tafiya, shine mene? An taɓa naku, naku sun yi laifi, kun ɓoye, kun ɓoye su. Wani kuma ya yi, kun fito kun cika duniya da ihu da aikin da baku da wani hazzi a kai, illa iyaka ku tubba ne a baya kuke, inda wanda suka kawo ku gaban ku su ma wallahi mu muka jawo ku muka saka ku a sau. Saboda haka ga Sheikh Nasir nan, Allah ya kara mana san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Nasir.
Insha Allah, Sheikh Muhammad Nasir, in kai zai zamo miskul khitami insha Allah.
Ban yadda ba.
Ta dan matsa shi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه ومن والاه حق قدره ومقداره العظيم، وبعد. الحمد لله، الحمد لله. Lallai mun yi farin ciki da wannan tattaunawa wacce ta gudana, don na san an yi nisa, kuma alhamdulillah na riski jawaban Sheikh Junaid, wanda jawabai ne masu daɗin gaske, masu amfani sosai sosai. Saboda wannan sako a taƙaice, kamar yadda kowa ya fahimci me ake nufi da sako, domin alhamdulillah matasanmu na ɗariƙan Tijjaniya da sufaye ga baki ɗaya dukkaninsu suna tafiya ne ido a buɗe, ba wai suna tafiya ba ne makafi kamar yadda wasu sai yadda aka ɗauke su, sai yadda aka kai su, sai yadda aka saka su. To a taƙaice, kamar yadda 'yan uwa suka fahimta, ta'aliki ne akan jawaban da Professor Chief Imam na wato National Mosque na Abuja ko na Najeriya gabaki ɗaya, a Ibrahim, Professor a Sheikh Ibrahim Makari, wanda ya yi akan ta'aliki akan zama ko kuma tattaunawa da janabin Sayyidina Rasulullah sallama a tsakanin malamai, musamman wannan ɗagiya da Abdul Jabbar Nasir Kabara ya kawo. To alhamdulillah, duk wanda ya saurari wannan takaitacciyar jawabi, kafin in ce komai, Professor ya yi bayani, ya ce wannan maganar gabaki ɗaya shi minti 3 ya saurara, 2 ya saurara zuwa minti 3. Na farko kenan, na farko kenan. To amma sai zamo mutane kamar wasu daga cikin mabiya Abdul Jabbar, ko in ce wasu daga cikin mutane wanda suna da wani manufa wanda suke na farko, domin manufan ya kasu kashi biyu. Akwai wanda su suna da manufa mai kyau, akwai wanda suke da manufa mai muni. Masu kyau da manufa man kasu kashi uku. Na farko, akwai wanda suke da manufa irin ta Abdul Jabbar. Na biyu, akwai wanda suke da manufa irin ta Wahabiyya, Izala, ta rashin adalci. Na uku, akwai wanda suke da manufa na tsakani da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Masu manufa irin ta Abdul Jabbar da yawansu sai suka ɗauki maganan Prof a cikin maganan da ya na minti 20 ne ko 18 ne? 18. Sai suka mai da minti 2 zallan wannan minti 2 zuwa 3 cewa kawai Abdul Jabbar Jahili ne, yana kare annabi da jahilci, kamar yadda ya ce a faɗinsa, ya ce yana kare annabi a faɗinsa da jahilci. Haka Prof ya faɗe shi na farko kenan. He suka ɗauki iya wannan suka ce mun yadda malam jahili ne, mun yadda jahili ne. Sun cire kalmomin da ya gabata. Na farko zindiki ne, ya ce zindiki. Kalmar zindiki, ko ya san menene zindiki? Wanda yake ɓoye musulunci ai kafirci a zuciyansa, yake bayyana musulunci a bakinsa. Kuma kowa ya san me hukuncin waye zindiki. Ya ce fasiki ne, ya ce shaƙiyi ne. Wannan sifofi masu muni guda uku wanda su ya fara gabatarwa na farko kenan. Sannan abu na biyu, wannan jawabin da ya yi, ya ce fa duka a iya minti 3 da ya saurara ne, kuma abin da ya saurara na minti 3 nan ya so da Allah ya kurumtar da shi akan jin wannan kalmar. Mu duba wannan hadarin maganar. Saka ya yi iya ƙoƙarin ya yi describing din abun, ya ayyana shi, ya bayyana shi irin hadarin abun. Abu na biyu shine wanda wannan mu ma mun jima muna kira a kai, kuma a kansa muke matafiya, shine siyasantar da addinin musulunci da janabin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi, mutuncin annabi, wanda mun yi karatu akan wannan matsaloli tun ranar da ina ga aka yi wannan mukabala. Mun gabatar da karatu a kai ga Sheikh Junaid, sannan Shalfati ka zo kai a cikin jawabin da yayi na tuba. Sannan mun ƙara ware karatu hissisan mai suna malaman wahabiyya sun ci amanar annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar siyasantar da wato mutuncin ma'aiki, sun bar shi a bayyane. Dalili shine maganan da Prof na cewa akwai siyasa, daga sai akwai 'yan siyasa a ciki. 'Yan siyasa akwai su, wayan 'yan siyasan kuma kowa ya san su, su ne wahabiyawa. Su ba burin su kare manzan Allah ba ne, kuma wannan faɗan ba faɗar su bace. Faɗan nan mu muka ɗauko ta tun daga tushenta, muka iso da ita zuwa yanzu. Aka danne musu wato babban bodarin, aka danne shi. To yanzu kuma shine suke murna da cewa sun samu sun ɗala baya, su dama bu yan azagwaigwai ne, to sun samu abin da suke so. Sai yanzu sai suke juya murɗa akalan faɗan, sai suna son su ɗauki Abdul Jabbar su yaƙe shi da mu, su ɗauki Abdul Jabbar su yaƙe shi da mu. Ma'ana wai sai ya zama faɗan da mu muka yi da Abdul Jabbar, wannan faɗan kuma makami ne da suke ganin da su kuma soka mana a ƙirji, wanda wannan kuma ƙarya kuke yi. Babu wani wanda ya isa wai don siyasan ku ku hana mu yaƙan wanda ya zagi manzon Allah. Babu kuma wanda ya isa don siyasar ku ku sa mu cuci wanda yake bari'i. Wannan abu guda biyun ba kusa kusa ba. Jama'a, firka na uku su ne yawa ko kaɗan ko kaɗan. Firka na uku su ne wayanda su sun fahimci cewa lallai abin da Prof yake bayani shine ya yi hukunci ne a daidai fahimtarsa da abin da kuma ya saurara, wanda kuma wannan Prof yana da dama, kamar yadda mun faɗa a baya, yana da iko a ƙasan nan a duk abin da ya shafi na addini ya tashi ya ba da fatawa, wanda wannan fatawar yana jerin malamai da sun cancanci su ba da fatawa, ko kuma a ce ma a mahallin zaman ƙasa kusan shi ne mataki na farko, saboda manya wayanda suke shehunansa sun kaddamar da shi a kasancewansa jagora imami na wannan ƙasa gabaki ɗaya. Saka to a limamai na ƙasan nan gaba ɗaya shine mataki na farko a tsarin gwamnati na farko kenan. Ba sarakuna za a fara duba ba, su za a fara nema. To abin da yake sai suka ɗauki maganan Prof makami da za su soke mu, mu ko mun ɗauki maganansa abu guda biyu ne. Na farko shine Prof ya faɗi cewa ya saurari iya minti 2 zuwa 3 a wannan yanke hukunci. Na farko kenan, na farko ya saurari minti 2 zuwa 3. Ina kake tunanin da ya saurari dukkanin abin da yake jawabi? Kuma dama dai hukunci da abin da ya ji, ba da abin da kai da ka lazimta masa da abin da zaka gaya masa ba. Amma kuma shi bai tashi hukuncin mu ba, bai tashi hukuncin musulmi baki ɗaya ba, sannan shi ma hukuncinsa ba a tashe ta ba. Dalili shine dole da abin da ya ji da shi zai hukunci, kuma da shi Allah zai tambaye shi. Sannan abu na ƙarshe shine, kowa ya sani ba mu barra'antar da Abdul Jabbar har gobe. Abdul Jabbar, abin da muke bayani shine da maganan da Prof ya faɗa shine mahalli malamai sukan dubi wanda ya zagi annabi a mahanga daban-daban. Mahanga na farko, kamar yadda kowa ya sani, idan mutum jahili ne, an raba, akwai wanda ana masa kallon jahili ne. Idan mutum ya yi cin mutunci ga ma'aiki, aka ɗauke shi a matsayin jahili, to malamai sukan nemi a tubantar da shi. Shine wanda maganan da farko ke cewa shi yana ga hukuncinsa ba hukuncin wanda ya zagi annabi bizzat ba ne, saboda menene? Ya auna shi a matsayin jahili. To a hakan amma abin da ya fa zindiki ne, fasiki ne, munafiki ne, sannan kuma jahili ne. Wa'innan sufofi ya daura mai a matsayin fa in yayi akan jahilci.
Wannan shine ma'auni na hukunci. Dama za a duba da wani maqayis ne aka auna abu aka yanke hukunci, dole aka duba wannan. Shi yasa anan ne ake samun sabanin cikin mazhabin Malikiya, Hanafiya, Shafi'iyya. Akwai jawabi kamar irin na Sheikh Abubakar Madatai, wanda shi kuma ya yi isti'abin bibiyar abinda Abdul Jabbar ya yi, shi kuma ya auna maganganun da ya yi, ya yanke masa hukunci da abin da malamai suka tafi a kayi, wanda Prof bai samu damar ma ya ji wannan ba, saboda ko mu da muke ji sai mun istighfari, ko muna fatan Allah ka yafe mana wannan abin da muka ji. Duniya ta sani ba mu barra'antar da Abdul Jabbar akan abin da yi na sukan manzan Allah, amma abin da ba mu yadda ba shine wani shaidani wanda shi ma gindinsa akwai kashi yana cin mutuncin manzan Allah, wai kuma ya ɗauko wannan maganan da Abdul Jabbar ɗin yayi ya mai da shi makami a gare mu. Abin mamaki a nan Bauchi, wanda da na so in ware magana na yi ta a kai tsaye, amma kuma ina ga ba na shigar da shi a nan ba. Akwai wanda abin mamaki a garin nan shi ya fara zuwa ya zagi iyayen manzan Allah, ya fito ya ce iyayen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zage su. Lokacin ya zo da abubuwa na ban mamaki, ya zo ya ce za a yi alola da Coca Cola, za a iya yi saboda alma'u tahurun la yunajjisuhu shay'un ko la yunjisuhu shay. Ya ɗauko wannan hadisin saboda rashin fahimtar hadisi, Bulugul Marami kawai ya je ya karanta, wanda asalinsa sunuka yake yi, sunuka a gidan sunuka aka ɗauke shi, aka ga cewa mutum ne ɗan taurin kai, mai jayayya, mai tsandaurin ido, mara kunya, sannan bai da iyaye, sai aka ɗauke shi aka ci ai da shi waje. Ya tafi waje, sai da aka je can waje, ya je a can ɗin ma wa ya sani sunukan ya ci gaba da yi, Allah ala mutum da dai gaba ɗaya da ka saurare shi yawo ya je yi. Bayan ya dawo nan, yana dawowa Bauchi, ya zo da aƙidu munana, ya zo da raina malamai, raina magabata, raina sarakuna, ya dinga kafirta sarakuna, ya dinga kafirta malamai. Ya je ya koma kan dutse ya ɓuya yana ta zage-zage. Amma abin da zai bada mamaki, a wannan lokacin Abdul Jabbar yana yaƙi akan kariya ga martaban manzon Allah. A wannan lokacin da aka zo ana cikin wannan hali, an neme shi muƙabala, duk yanda za a yi ya tsallake ya gudu. Domin akwai wani irin siyasa da yanzu ake yawo, ana yawo da bidiyon da Abdul Jabbar yake cewa ko Ibn Taymiya ko Ibn Abdul Wahab ko Bin Baz, ba wanda ya isa, in sun haɗu zan dake su. Da gaske ne, in akan matsalar da yake magana ne na iyayen Annabi, akan matsalar da yake magana na girman Annabi, banda matsalar zindikanci da ya ɗauko. Amma matsalolin da suka ɗauko na cewa Allah uku ne, na maganin cewa a raba Allah ma'ana gida uku, maganin cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam iyayen Annabi Muhammad akai su wuta, maganar da ake cewa iyaye, wa'innan matsalan ba sai Abdul Jabbar ba. Kamar yadda matsalan Abdul Jabbar muka ce ko dan firamare ne sai ya kure shi, ko dan firamare ne sai ya kura Abdul Jabbar saboda bai kan daidai. Amma matsalar da suke kai su ma na bata, su Muhammad ibn Abdul Wahab ɗin, su Albani, wanda suke mai da manzan Allah gunki, wa'innan Abdul Jabbar da gaske a minti 10 zai dake su tabs kuma su da ku. Wannan da gaske ne. Sai aka yanke iya wannan, ya zagi Ibn Hajar, ya zagi Imam Bukhari, ya zagi Imam Suyuti, ya zagi Imam Muslim, ya zagi Imam Abu Huraira, ya zagi Imam Anas. Sai aka bar wa'innan, yanda kusan cewa siyasar da suka ɗauko, sai suka ɓoye wa'innan zage-zagen, sai suka ɗauko Ibn Taymiya kai aka saka shi a gaba. Kai Abdul Jabbar ya ce din ka da Ibn Taymiya, sai aka bai isa ba, gashi Ibn Taymiya yayi karama. Ƙarya ne, ba karama Ibn Taymiya bane, karama ce ta waliyan Allah. Kuma ya jima yana zagin Ibn Taymiya, kun isa kun tare shi a lokacin? Amma wannan fa wanda yake zagin iyayen Annabi a lokacin ya ci mutuncin manzan Allah, aka zo aka haɗa zama, gwamnati ta kira zama a fadan sarki, aka ce wannan mutumin ya zo da bakinsa akwai tsami, bakinsa akwai rashin kunya. Saka ana son malamai su zauna da shi, abin da yake in ba mai kyau bane a watsar da lamarin nan. A nan garin Bauchi an zauna, aka zo maganan cewa ya ce ayi alula da Coca Cola da me da me, sai da kawai dan tasha ne. Sai da aka gama wannan abin, abin mamaki, sai aka zo aka yi zama, ya gagara kare dalili, fassarar larabcin bai iya fassara daidai ba. A lokacin akwai iyayenmu a wajen da wasu daga cikin malamai daban-daban, an kira manyan malamai da zawiyoyi daban-daban, sai da abu ne na mamaki. Wallahi buɗan bakinsa sai ya ce ai Annabi ma, ai Annabi ma, kawai sai ya ce yayi fitsari a tsaye, kai mai fitsari ne a tsaye, kai iyayensa ma ƴan wuta ne. A daga ga maganar da ake, shikenan suka fara kuka, manyan bayin Allah suka dinga kuka. Wai yanzu har alfahari yake yi, ai na zagi iyayen Annabi ma malam wani yayi kuka, ai na zagi. Dan iska ne kai, dan tasha, ka zagi iyayen Annabi Muhammad har kana alfahari da shi. Kuma wai yau kai ne kake cewa wai kai kake kara Annabi, mu muna zagin manzo Allah. Ƙarya kake yi. Dalili, yan wasu sani wannan fuskantar Prof da aka yi da wannan magana, kamar yadda Prof an faɗa muku tun farko, ijtihadin sa ne, bai lazimta ma kowa sai ya gamsu da shi ba. Kuma ya yi iya ƙoƙarin bayanin cewa na saurari wannan maganar ne na minti 2 na farko kenan zuwa minti 3.
To ya kamata ka duba adalci, mutumin da ya saurari abu na minti 3 sannan sai ce akwai wanda suna yin siyasa da gaske, akwai siyasar. Yanzu kamar wannan wanda na faɗa, lokacin da ya zagi iyayen Annabi Muhammadu, an tambayi waye babanka, wallahi bai san babansa ba, har yau ba babansa, sai dai ya zo na Dutsen Tanshi, ya ta tanshin shi, ya ta tanshin shi, ya yi ta tashanci, amma bai san babansa ba, har yau bai kawo ba. Wannan mu'jizar manzo Allah ya kore babansa, ya kore inda yake. Saka muna kira ga mutane ku sani cewa abun da muke mawkifin mu na farko shine har gobe ɗarikan Tijjaniya da sauran malamai suna da iko, kowane malami na da iko shi ma ya faɗi abin da yake na fatawansa ne, balle kuma manya-manyan malamai. Na farko kenan. Sannan na biyu, mawkifin mu akan Abdul Jabbar bai canza ba, na cewa abun da yayi na sukan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, amma kuma kalmar tuba, idan ya tuba Allah zai iya karɓan tubansa. Sannan kuma hukunci daban, tuba daban. Sannan mu kuma ba hukuma ba ne, mu ba gwamnati ba ne, balle mu ce aje a kashe Abdul Jabbar. Wannan irin ta'addancin da za mu nuna mutane daban-daban, tun da irin su Abbas Jega ga sunan suna yawo, ga irin su Haifan, ga su waye, ga su waye, amma gwamnati tana da ikon ta yi masa hukunci, hukuncin da ya daidai da shi, na ta tsare shi, ta hana shi karantarwa, ta takura ma rayuwarsa saboda cutar wanda ya Annabi Muhammadu, kar ya shigo cikin mutane domin shi annoba ne, tsarkake kasa ne. Sannan abu na gaba shine da za mu faɗa shine mawkifin mu dai gashi nan yana nan akai, mawkifin mu kenan. Sannan abu na gaba, wani ɗin tasha bai isa ya zo ya juya makamin da mu ne muka fito da makamai muka yaki Abdul Jabbar akan manzon Allah. Ku kuna yakansa ne saboda Ibn Taymiyyah ku, saboda Ibn Bin Bazin ku, saboda Ibn Wanenan ku, Ibn Usayminin ku, ko waye, saboda mu ma ba ku bar yakan mu ba akan wannan manzon Allah. Allah ya tsare mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Na ga hannun Sayyidi Muhammad Nasir har bari yake yi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa Annabi wasila da fadila, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƴan uwa, kun ji jawabin Sayyidi Muhammad Nasir. A ni abin da nake so zan rufe magana ta da shi, abu biyu ne zan rufe magana da shi zuwa uku. Abu na farko shine ina kira zuwa ga wato ƴan uwanmu ƴan ɗariƙa, ƴan uwanmu ƴan ɗariƙa waɗanda suke fahimtar cewa jawaban Profesa Ibrahim Makari kaman yana ba Abdul Jabbar kariya, babu wannan a cikin janabinsa. Inda sun san yadda yake da kishi da yadda yake ƙoƙarin ya ga ya lankwaye wuya Abdul Jabbar din, an lankwaye wuyansa, an kawo taba mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi tallahi da ba za su yi wannan tunanin ba. Kuma jawabin da Maulana Professor Ibrahim Makari yayi, ya faɗi ra'ayinsa ne ba tare da ya haru wani malami ba, ba tare da ya haru kowa ba. Shi abin da ya ji iya yanda shi Muhammad Nasir yayi bayani, abin da ya ji ɗin nan shi yayi bayani akai. Wannan shine magana ta gaskiya. Sannan abu na biyu a cikin wannan ɓangare na ɗaya, yan uwanmu yan ɗariƙa ku sani, muna daɗa jaddadawa wannan, muna faɗa duniya ta sani, wallahi tallahi bisa labari na yaƙini da ya zo mana bisa tabbas shine su waɗannan Wahabiyawa abin da suka yi yanzu suna ɗaukan cewa ba damuwansu wai Abdul Jabbar ba, in dai kai kana da'awan sufanci, Muhammadi ne kai, in dai kai Muhammadi ne kai kana da'awan sufanci, to kana cikin target ɗinsu, kana daga cikin wanda suke so su ga Allah sun walakanta shi, sun je sun karar da rayuwansa alal akalli. Wannan target ɗinsu ne, ba kan Abdul Jabbar ba kawai. Shi da ya zamanto dama faɗan su na da ne can suka dawo da shi, sai suka fake da manzo Allah. Wannan ga dukkan wani malamin ɗariƙa wannan shine shirin su, suna son za su yi wannan abin. Da haka mu kuma ba wawaye ba ne kawai mu naɗa hannu mu ce mun shiga cikin bautaka ɗaya tare da ku mun ninke a tafi kawai, ba lallai mu yi haka ba. Da haka wannan malaman ɗariƙa su san da wannan, su san da wannan, ka kwana da shirin wannan za su yi maka wannan. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, kira ga yaran Abdul Jabbar su sani babu alaƙa ta ko kusa da maganar Maulana Prof da yi na cewa wai yana ba malamin su kariya, babu wannan zancen. Malam nan ban mai kira. Allahumma salli ala sayyidina Rasulillah. A abinda mu muke faɗa, ba ma sawa cewa a rai Abdul Jabbar ya zauna ne, kalmomin da ya amfani da su zagin manzo Allah ne, cin mutuncin manzo Allah ne, amma abin da ya jefa shi a wannan abin, ya sa a ransa ne cewa sai ya manna wa wasu mutane su suka zagi Annabi, sai ya manna wa manyan waliyai bayan Allah, sahabban manzo Allah su suka ci mutuncin Annabi. To kuma Allah ya fi kishin sahabbai, ya fi kishin manya-manyan waliyai bayan Allah akan Abdul Jabbar. Dan haka Abdul Jabbar shi ma sai Allah ya ce mai to je ka, kai ne mai zagin Annabi. Har yau yana ƙoƙarin ya dawo wa kansa da rigan mutunci, amma abu ya ki ya dawo, abu ya ki ya dawo. Kuma shawara ga yaran Abdul Jabbar, ku sani, ku gaya wa malamin ku, wallahi rantsuwa ta yaƙini, ina rantsewa da Allah, Duk ran da Abdul Jabbar bai bar cewa sahabban Annabi sun ci mutuncin Annabi ba, bai bar cewa manya-manyan malaman musulunci sun taba mutuncin Annabi ba, babu ran da zai fita a wannan abin. Kullum a haka zai yi ta yi. In zai shekara 1000 yana da wannan da'awan, za a yi shekara 1000 ana samun wanda za su dinga kulle shi. Ya janye wannan da'awan. Cikin malaman al'umman manzo Allah, ka zo ka ce sun zagi Annabi, sun yi wa addinin musulunci hidima, kai kuma a zo a ce kai kuma ba zagin Annabi kake yi ba. Kun ga wannan abin bai kama hankali ba. Da haka abin da muke faɗa, ya tabbatar ya janye waɗannan kalmomi da yake yi, ya bar wannan abin, ya tashi daga kansa kwata-kwata, ya tashi daga kansa kwata-kwata. Kirana na ƙarshe ɓangaren salafawa, ɓangaren salafawa, ku ji tsoron Allah. Dan mutum ya taba Ibn Taymiyya, ko ya taba Albani, ko ya taba Bin Baz, ko ya taba Usaimin, sai ku zo kuna faɗa dan ba malaman ku kariya da sunan yana taba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba ku yi wa kanku adalci ba, malaman na kuma ba ku yi musu adalci ba, kuma ba za su so abin da kuka yi ba. A canza usulubin faɗan nan, ya zama na manzan Allah shine a gaban mu, hadafin mu shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk ya ce zai taba hadara ta manzo Allah, zai taba alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu bi mu mamaye shi, kowaye shi, daga cikin ɗariƙa yake, daga cikin salafiya yake, daga ko ina yake. Wannan shine magana ta gaskiya. Amma in ya zama da cewa muna fakewa an taba mana wane, sai mu fake da cewa wane ya taba Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ba mu girmama manzo Allah ba, ba mu mutunta lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ya zama muna tijara da kasuwanci da suna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan mu ba wasu mutane kariya. Mutanen da za mu ba su kariyan nan, alfarman manzo Allah suke ci. Kowaye shi, ka'inan mankana, alfarman manzo Allah yake ci, ko manzo Allah yana gaba da shi, manzo Allah yana gaba da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaba da shi. Dan haka, dan Allah da Annabi, mutane a lura da wannan abu. Wannan shine kiran mu a taƙaice da bayanin da za mu yi ga Miskul Kitab Shehu Junaidi, insha Allah. Bismillah.
Yan uwa, mun ji bayanan da dan uwa Sheikh Abdul Fathi yayi, bayanai masu gamsarwa da dan uwa Sheikh Muhammad Nasir, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma lallai kamar yadda suka jero maganganu masu fa'idantarwa, masu amfani, babu abin da ake buƙata ga musulmi shine ko me zai yi ya fuskanci Allah, ko me zai yi ya fuskanci yardan Allah, ko me zai yi ya yi shi domin yana tuna aƙiba, menene sakamakon wannan al'amarin. Ma'ana yana yin al'amura yana tadabburul awaqib, yaya ƙarshen al'amarin zai kasance. Wallahi tallahi, wallahi billahi al'azimi, la ilaha illa huwa, ba ƙaramin musiba ba ce da bala'i ga duk wanda zai zo ya ce yana kare manzan Allah, sannan ya saka wata buƙatansa a bayan wannan manufan da yake so ya cin mata. Idan misali kana ba da kariya wa manzan Allah ne don Annabi, kuma don Allah, kuma don neman yardan Allah, to babu ruwanka da cewa wannan ɗan uwana ne, ba ruwanka da cewa wannan mutumin dangina ne, ba ruwanka da cewa wannan mutumin ƙungiyarmu, ko uwa ne da uba ne suka taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to ka nuna musu ba su da wani kima a gaban kiman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wasu da su ce, to me yasa jiya jiya mun gama wannan mission, wato mun gama wannan aikin na kai Abdul Jabbar ƙasa tare da waɗannan mutane da suke ce wai sun yi maja da mu? Wani zai ce, to me yasa yau yau kuma mun zo muna warware su? To ga amsan. Amsan shine, wannan mutum Abdul Jabbar Nasiru Kabara yana dangana kansa ne zuwa ga sufaye, kuma a baya ba wani batijjanin da yake zagin Abdul Jabbar ko yake warware Abdul Jabbar, babu. Rana ɗaya Abdul Jabbar da ya fito da wannan shegantakan, duk muka yi bore, muka ce ma duniya allamfir, babu mu babu shi. Muka fito muka warware shi hazuwal qazzati bil qazza, ba mu bar masa kowace irin lungu da ya shiga wanda zai ɓoye mutane ya sa mutane a ciki ba, sai da muka ko karfan fana muka shiga muka tona masa asiri. To amma abin da zai baka mamaki, su kuma waɗancan mutane makwabta sai ya zamanto suna da wasu ɗabi'u da suka ɓoye na wasa da darajar manzan Allah, da wasa da kiman manzan Allah. Kai, an samu mutanen da sun yi maganganu akan manzan Allah wanda idan ka ji wa iyayenmu, in suka ji wannan, kai da yawan iyayenmu ma wannan maganganun shi yasa musu hawan jini suka mutu. Abubuwan da kuka yi ta yi a baya. Mahaifin Sheikh Nasir, Sheikh Adamu Musa Tafawa Balewa, an taɓa zama a fada, aka kira wani tsageren yaro na Dutsen Tanshi, ya zo wai yana tabbatar da cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da wani makoma koma bayan aljanna. Mahaifin Sheikh Nasir kuka ya kama yi, gagara magana ma yayi, kuka ya kama yi. Shine da ke shi fitsararre ne, tsagera ne shi, Har yana alfahari, "Na saka babanka kuka, na saka babanka kuka." Wai a dole kai mara kunya tsagera. Allah ya kyauta. Sabila da haka, wallahi wallahi yan uwa, mu sa tunani a cikin kwakwalwanmu, daga Tijjanawa har Kadirawa har Kahafa wanda suke bin Abdul Jabbar, wallahi tallahi mu ji tsoron Allah dukanmu, dukanmu, da Izalan ma, dukanmu. Ai tunda na kira waɗannan ɓangarorin, to ina nufin kowa, dukanmu, kowa ya sa tsoron Allah a ransa. Kai mabiyin Abdul Jabbar, ka buɗe zuciyanka domin neman gaskiya. Abdul Jabbari ba sabon annabi ba ne da aka turo min shi aka lazimta min sai na bi shi, shi ma ja a bihi. Kai ba salafe, ka ji tsoron Allah. Idan za ka yi faɗa dan an taɓa Ibnu Taimiyya, fito da makamanka ka yi yaƙi a bayan Ibnu Taimiyyanka. Masu ba da kariya wa manzan Allah kuma bar su su je su sadaukar da ransu ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da bamu yarda da shi ba shine ka goyo Ibnu Taimiyya a bayan ka, ka zo ka ɓuya a bayan mu muna ba da kariya wa manzan Allah, ka ɓoye Ibnu Taimiyya a bayan ka, ka goye, bamu yarda ba, bamu yarda ba. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya ƙara mana san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sheikh Nasir, sai ka cika mana wannan zama da abubuwan da ya kamata 'yan uwa su ji shi daga ƙarshe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya saka alkhairi. Zama dai sako ya isa, kuma akwai ɗan takaitaccen magana da nake so na ƙarasa shi. Ina ga duk abin da za a faɗa, duka 'yan uwana sun faɗi koma menene ake so a faɗa. Amma abin da muke so mu shigar shine na ƙarshe. Da yawa a sani cewa har gobe muna fage ne na daga da tattaunawa akan masail na ilimi, wanda kuma wannan matsaloli na ilimin ba mu janye a kansu ba, muna nan muna kai. Wa'inda ake ganin kamar cewa da su daga kansu cewa mu 'yan Kano ne, saka da mu aka je aka yi zama, ko 'yan Bauchi ne ba jan yi zama da ku ba, a nan take ba. A nan yadda lamarin take shine kowa ya sani wanda suka ba da gudumawa manzan Allah a wannan zama. Duk wani a cikin wani basalafin da zai magana bayan Sheikh Abubakar Maɗatai ne, wanda ya bar lokacinsa da daransa da komansa, rubutu da ilimi da raddi da shauransu wajen ba da kariya wa annabi da sahabban annabi Muhammadu. Duk wani makwafai na da wani zai ya kwafo littafinsa, shi ma ya zo yanzu dai ce zai sayar, to yayi ne daga baya. Sannan kuma abin da ke na gaba shine babban murya da babban kira ga dukkanin wanda yake da'awar cewa shi batijjani ne, ko yake da'awar cewa shi sufi ne, ko shi mai kare annabi ne. Da yawan mu mukan yi wani irin kuskure wanda yanzu mun gani kuskuren yana tafiya, shine muna so mu mantar da asalin maudu'in tattaunawa, mu koma wani abin da ba shine topic ɗinmu ba. Abin da ba shine topic ɗinmu ba shine sai aka daina ma yanzu maganar Abdul Jabbar gaba ɗaya, an daina maganarsa gaba ɗaya. Abin da ake so ku yi ku kuma yi koma yi, sai aka dawo maganar Prof Makari, wanda Allah ya kara masa yarda, cewa mas'alan nan ba tashi bace ba, mas'ala fa ana yin ta ne ta Abdul Jabbar. Ga maganan wani Sani Rijiyar Lemu, Sani Rijiyar Lemu, a janye maganan Sani Rijiyar Lemu, ba matsalarsa bace, ana matsala ce ta Abdul Jabbar da abin da ya yi na ɓatanci, wanda wannan matsalar ta kai ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma bai kamata mu kuma yanzu mu canza matsalar da topic ɗinmu shine wannan ya ɗauko hoton Prof ya yi rubutu na ɓatanci, wannan ya ɗauko ya yi rubutu, wannan duk ba shi ne ba. Wannan yawa wani ne ba, duk ba shi bane ba. Ba mu ya bukatan mai yabanka, mai yabo ya ta yaban shi, mai zage ta zagin sa, ba abin da zaka rage. Amma abin da ake kira ga shi shine maganar da ake matsalar a duba shaksiyar manzon Allah. Amma abin da ya sa muka gane siyasa na ciki shine an bar maganan annabi an kuma maganan Prof. Ana so a yi amfani da wannan daman a ruguje shi, domin an ruguje shi ana ganin an ruguje tafiyarsa. To ku sani wallahi wannan tafiya ta Allah ce, ba tafiyar wani bane. Mu da yanzu muke maganganu ana ganin kamar cewa mun takura wa Izala, mun riƙe wuyar wane, mun danna wane, mun yi kaza, duk ba haka bane. Wallahi inda za mu yi shiru da yau Allah sai ya kirkiri wa'inda sun fi mu zafi da ɗaci da dalilai kuma su zo su rushe ku. Saka wannan abin da ake ganin cewa da dabara za mu danna wane, da dabara za mu rufe wane da kaza, duk ba shi bane. Mu nufi zatin manzon Allah, kuma ba mu yi dan wani, babu wanda yake sa mu, muna yi ne dan Allah, muna yi ne don kare manzon Allah. Sannan muna wasici ma kowa ya ji tsoron Allah. Abinda muke kansa kuma babu siyasa a ciki. Duk wanda ya zo da siyasa da mu kaɗe shi, za mu yi kaɗe shi, mu ci gaba da abin da yake gaban mu. Wannan shine saƙon da nake so na isar. Ƴan uwa, mu canza maudu'i.
Kar mu sake ganin wani da sunan ɗan ɗariƙa ka ɗauko rubutun Prof kana ce Prof bai yi kaza ba. Wannan fahimtar Prof ne, bai lazimta maka ba, ban masa fahimtarsa. Amma ka zo kan wannan, ba mu buƙatar wannan. Ko kuma a wallahi Maulana Prof, maganan da kai tuntuni me yasa baka yi ba kai ma da kake rubutu? Abin da muke magana shine Prof a bashi a muhallinsa, jagora ne, sannan kuma yana da'i ne, kuduwa ce, mufti ne, zai iya kuskure kuma zai iya daidai. Saka to kuskure, misali mutumin da ya fai hukunci minti 3 ya saurara, minti 3 ya yi wannan hukuncin, wani irin adalci zai yi minti 3? Amma sai aka shafe wannan maganin. Kuma akwai 'yan siyasa, akwai 'yan siyasa, kowa ya san su. 'Yan siyasan nan mu mun gan su, mun ga yadda suke yi. Mutum ne dai zo makamin da mu muka ɗauko makamin, mu muka kankare Abdul Jabbar a jikin martaban manzon Allah. Yau kuma wai mu ake ɗaukan makamin da muka kankare Abdul Jabbar ɗin, wai da shi za a ɗauka mu ne Ahlus Sunna, mu ne har ma wai muƙabalan Abdul Jabbar da malaman Izala, muƙabalan Abdul Jabbar da malaman Izala. Waye ya gaya muku malaman Izala ne a wajen? Shi kwamishinan da ya haɗa abun, an gaya muku ɗan Izala ne? Kwamishinan ɗan Izala ne?
Kwamishinan da ya haɗa abin da Izala, muryar da aka sa
Shi kansa, shi wanda ya sa Shi ɗin ɗan Izala ne?
Malam Bukari. Bukar ɗan Izala ne?
Shi wanda ya jagoranci zaman, Sheikh Abubakar Madatai, ɗan Izala ne? Sannan shi Sheikh Mas'udu Hotoro ɗan Izala ne? Su Malam Sheikh Nur Azza ɗan Izala ne? Kawai a sa wai muƙabala Abdul da Izala, wai mu za ku mamaye? Wallahi ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, zamanin ba irin wannan ba ne. Wannan mamaye duk yanda kuka shiga ku fito muna gani. Kuma sannan abin da za mu isa muku na ƙarshe shine, da gaske muna tsaye wajen ba manzan Allah kariya. Kuma ba dan kun zo mana da siyasa ba da ban fito muku da wannan rigan ba. Amma duk wanda ya zo mana da wannan rigan, wala za mu rushe shi.
Kuma bayan sallah za mu yi zama, duk wani mai taɓa
Yan uwa, muna sanar da ku, muna muku farin ciki, muna muku albishir. Wannan goro, ku raba goro na kyauta, kowa ya raba goro. Muna da albishir wanda farin goro za a raba bayan sallah immediately, insha Allah. Bayan sallah da sati ɗaya za mu fara yin karatu, za mu fito da duk wani munafiki mai cutan wanda ya zama kaska ga janibin Annabi, yana neman ya ɓata ya sha jini. Za mu fito da su, za mu nuna wa duniya wanda za mu yi difa'i ne ga janabin Annabi Muhammadu, ba zallan Abdul Jabbar ba. Kuma Abdul Jabbar muna ta gaya wa duniya ba mu tare da shi, ba mu kare shi, ba mu tare da fahimtarsa, ba mu tare da fikirarsa. Amma kuma abin da muke faɗi ba iya Abdul Jabbar ba ne. Dama mu siyasar da muke faɗa shine ba wai siyasa na ana yakan Abdul Jabbar ba, siyasa na ana fakewa a bayan Abdul Jabbar ana kara wasu. Yanzu abin da dai ba ku mamaki, ɗaya daga cikin wanda suka yi zama da Abdul Jabbar wai shine ya ji rashin kunya ya fito yana cewa wallahi waye sunan shi, Abbas Jega, Abbas Jega bai taba Annabi ba. Abin da ya faɗa kawai yayi magana ne wanda shi ma ya gane kuskure ne. Ah, bai taba Annabi bai magana ne ya gane kuskure? Kai munafiki ne kenan. Abdul Jabbar in haka ne shi ma ya ce to shikenan, abin da ya kuskure ne. Ana kuskure ne a janibin Annabi ka ce kuskure ne?
Haka ne dan misali in ya gaya wa 'yan Izala suka ji daɗi, su ma sai su Siyasa kenan.
Yawa, su sassauta Abdul Jabbar. To kaji siyasar wai a sassau su ma fakewa suke, wato kar ayi Abdul Jabbar hukunci ta inda zai zamo sai dai in ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sauke. Muna zaune A wannan shine nan da mu tsaya insha Allah.
Allah ya sauke, insha Allah. Wannan shine miskul khitam. Allah ya saka wa Sayyidi Muhammad Nasir da alkhairi. A jawabi da yan uwa dukka kunji wannan, kuma muna burin insha Allah tabaraka wa ta'ala ya zamanto wato a ƙaraurawa ne wanda za ta dakatar da masu ƙoƙarin taɓa janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda kuma za su yi ƙoƙarin siyasantar da janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna faɗa, muna wa 'yan uwa albishirin Allah yadda in Allah ya sa muna cikin masu rai da lafiya, albarkar manzo Allah, bayan sallah za a yi wannan goron sallah wanda za mu yi lecture mai suna Addifa anil Janabil Muhammadi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda za a yi shi insha Allah tare da malamai, wasu za su zo daga wasu garuruwa, wasu daga nan garin, insha Allah za su gabatar. Muna roƙon Allah, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya cece mu, Allah ya sa albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, kar mu fada irin cikin imtihanin da Abdul Jabbar ya faɗa. Allah ya sa kar mu fada dukkan mu gaba ɗaya na kowace ɗaifa. Allah ya gyara mu da 'yan ɗariƙan Tijjaniyar, Ƙadiriyan, Salafiyyar, Izalan, waye da sauransu dai, Wahabiyan, koma waye duka, Allah ya gyara mu. Allah ya sa mu fahimci muhimmancin Annabi sallallahu alaihi wasallama, cewa ya fi ƙarfin asiya. Wannan shine abin da muke kira. Muna roƙon yan uwa a addu'a ta kowane ɓangare. Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara Annabi wasila. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri miqdar azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.